Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 101. Kawai ya ga motar Alhassan a harabar gidan. Nan da nan ya ji kaf annurin fuskarsa ya gushe. Ya nufi hanyar da za ta sada shi da falon Hajiya Ƙarama. A zuciyarsa sai tambayar kansa yake yi, to meye ya kawo Alhassan gidan? Kawai zuciyarsa ta basa gun iyalinsa ya zo, ashe ma ya saba zuwa, wa ma ya san me da me suke yi in ya zo? Zuciyarsa ta ƙara harzuƙa saboda wannan tunanin da ya zo kansa. Ya danna kai ƙofar shiga side ɗin na farko, ya isa ga ƙofar da zai sada shi da babban falon Hajiya Ƙarama. Tun kafin ya ƙarasa yake jiyo tashin dariya kala uku, wanda yake da tabbacin muryar da ta fi tashi a dariyar ta yarinyar ce, ga muryar Alhassan yana jiyowa suna hira, shi ma yana 'yar dariya, amma dariyar yarinyar ta fi tashi. Kar ku so ku binciki zuciyar Ab'ilal kamar za ta fashe, haka yake jin ta. Ya kai hannu a zafafe sai uban tururi yake yi yana huci, kamar ƙasurgumin zaki. Ya murɗe ƙofar falon ya shigo ba ko sallama. Ji yake yi kamar ya cinye kansa saboda ɓacin rai da ƙunar zuciyar da ya shiga lokaci ƙanƙani. Dukkanin halittun da ke falon sai da suka juyo suka kalle shi, saboda yadda ya buɗe ƙofar falon kamar irin da tsiyar nan. Kallo ɗaya duk suka yi masa suka hango ba alamar rahama a tattare da shi da fuskarsa. Hilwa kam na ganin yanayin yacce ya haɗa rai kamar an masa mutuwa, sai da ta ji hantar cikinta ta kaɗa. Ya zubo musu ido ita da Alhassan. Ransa ya ƙara ɓaci ganin ta zaune kusa da Alhassan a kujera ɗaya, kujerar three-seater. Salwa da Hajiya Ƙarama kuma suna kujerar two-seater. Duk suka sha jinin jikinsu, ganin yacce yake ta ƙara gogon babu alama a tattare da shi, sai huci yake yi kamar zai fashe. Alhassan da ya riga ya san hali kam saurin ɗauke kansa ya yi daga kallonsa, saboda ya san halin mutumin da matsalarsa, kallon ma sai ya zama laifi a gurinsa. Hajiya Ƙarama ta yi masa sannu da zuwa, ba tare da ya amsa ba ya ƙarasa ya zauna kan kujerar one-seater wadda ke kusa da kujerar da Hajiya Ƙarama ke kai. Yadda ya yi zaman yana facing saitin Hilwa da Alhassan ne Hajiya Ƙarama ta juyo ta zuba masa ido, ta saki murmushi, duk da ta kula ba fara'a a kan fuskarsa ta ce, "Alhajin Allah mijin farar mace." Bai san sadda murmushi ya suɓuce a kan fuskarsa ba, sai kuma ya koma ya sha mur. Salwa kam tuni ta daskare a inda take zaune, ko motsin kirki ta gaza yi. A da kam suna ta hira suna shewa, amma yanzu falon ya ɗau sassaɓi kamar an yi mutuwa. Tun shigowarsu Salwa ta shiga saitin hankalinta. "Ammi ta zo ɗazu kana fita, bata ma jima da tafiya ba," cewar Hajiya Ƙarama, wacce ke son jan su da hira. Ya yi kamar bai ji ta ba nan ko ya ji ta ras, idanuwansa na kan Hilwa. Wani irin kallo yake jifanta da shi wanda ta gaza gane ko kallon na mene ne. Ta yi hanzarin yin ƙasa da kanta, haɗi da kamo yatsunta na dama ta shiga wasa da su. Wai saboda rashin kamun kai ma zama take yi kusa da garjejen namiji. Gaskiya wannan yarinyar ba mutuniyar arziki ba ce kwata-kwata, ba ta da tarbiyya, ya faɗi hakan a ransa, haɗi da ƙara shan mur, saboda daf ma suke da haɗewa ita da Alhassan. Mutumin manyan duniya, Allah dai ya ja kwana abokina namijin duniya, Alhaji Mamman na Ta'ala, cewar Alhassan da ya yi maganar da fara'arsa. Wani irin banzan kallo Ab'ilal ya watsa wa Alhassan ɗin, kana ya ɗauke idanuwansa ya koma kallon gefe, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai karkaɗa ta yake yi kamar wani godiya. A ransa ji yake yi kamar ya tashi ya rufe Alhassan da mugun duka. Shi fa ya ma fi ganin rashin kamun kan yarinyar. Ko a tarihin zamanin jahiliyya Ab'ilal bai taɓa jin labarin mara kamun kai ba kamar yarinyar. Gabaki ɗayanta kamar bata je Islamiyya ba, haka yake gani. Gaskiya wannan bata san darajar aure ba da ke kanta, ya fara faɗan hakan a zuciyarsa, sai ƙara ci gaba yake yi da karkaɗar ƙafarsa. Duk duniya bai taɓa jin haushin wani mahaluƙi ba kamar yacce yake jin haushin Alhassan. Wai yau wa ya taɓo min ubana ne? Cewar Hajiya Ƙarama da ta yi maganar da Ab'ilal. Ya juyo ya kalli Hajiya Ƙarama, shi sai yanzu ma ya tuna bai gaida ta ba. "Ina wuni Mom?" Ya gaishe ta a daƙile. Ta amsa ba yabo ba fallasa. Ta kula yau zallar mulkin ce a kansa. Suka ci gaba da hirarsu sama-sama. Ab'ilal kam idanuwansa na kan TV, ko kallo ba su ishe shi ba. TV ma kawai yana kallon ta ne, amma hankalinsa bai gun. Sam ba sa wani jin daɗin hirar saboda ba sakewa. Magana ma a hankali suke yin ta saboda tsabar shakkarsa da duk suke yi. Canjin yanayinsa kam mamaki yake ba wa Hilwa. Haka Salwa ma da Hajiya Ƙarama. Musamman ma Hilwa ta fi mamakin canjin nasa. Ɗazu dai lafiya lau, fuska ɗauke da murmushi, amma yanzu ya koma asalinsa kamar ba shi ba.
Ya bi ya ci magani kai ka ce masa ci kanka ya lamushe kansa saboda tsabar tsare gida da zallar ɓacin rai. Ana kiran sallar isha'i duk suka watse, daman kamar suna jira. Gogon shi ya fara barin gidan zuwa masallaci. A famfon tsakar gidan ya yi alwala, duk da yana da alwalar sallar magariba da ya yi, kawai dai ya ƙara alwalar ne saboda ya samu ladar alwala. Ya nufi masallacin gidan. Bai daɗe da shiga ba Alhassan shi ma ya shigo. A layi ɗaya suka tada sahu. Bayan sun idar da sallar suka fito kusan a tare. Yana gaba Alhassan na biye da shi a baya. So yake ya masa magana amma yana tsoro, saboda ganin yacce ya gan shi ya yi ma kamar bai gansa ba. Suka yi kicibis da Alhaji Bashir wanda shigowarsa kenan daga aiki, kasancewar ɗan kasuwa ne, ko ranakun weekend bai cika zama a gida ba. Hasali ma shi ba mazauni ba ne, yana da yawan tafiye-tafiye. Suka gaida sa cikin girmamawa ya amsa cikin sakin fuska, saboda ya gane Alhassan ma. Kasancewarsa na abokin Ab'ilal ƙud da ƙud, kowa ya san Ab'ilal, to dole ya san Alhassan. Bayan sun gama gaisawa Alhaji ya ja su da raha, kana suka nufi side ɗin Hajiya ƙarama, shi kuma Alhaji Bashir ya nufi nashi side ɗin. Da suka shigo falon ba su tadda kowa ba. Ab'ilal ya zauna kan kujerar two-seater, Alhassan ya zauna kusa da shi. Ko kallo bai isa Ab'ilal ba, ya shiga jan sa da hira a kan ayyukansu. Ab'ilal ya masa banza sai faman ƙara cika yake yi yana batsewa. Hajiya ƙarama ta fito daga ɗakinta ta tadda su a falon, ta ce musu an haɗa dining su isa su ci abincin dare. Alhassan ne ya iya amsa ta da OK. Ab'ilal kam bai ce komi ba. Hajiya ƙarama ta bar falon zuwa side ɗin mijinta. Alhassan ya ɗauki wayarsa ya kira Salwa ya ce su zo su ci abincin dare. A zaton Salwa ko Yaya Ab'ilal ya tafi ne, don haka ta ce OK ga su nan zuwa. Ba a fi minti 5 ba suka fito ita da Hilwa, wacce ke sanye da rigar barci iya gwiwa kalar pink mai kyau. Kanta sanye da ɗan siririn kallabi wanda ko rabin sumar kan nata bai gama rufewa ba. Sumar nan tata ta kwanto har saman bayanta. Sai uban ƙamshi kawai take zubawa. Ƙafafuwanta sanye da silifas mara nauyi. Idanuwan Ab'ilal suka sauka a kanta da yanayin kayan da ke jikinta. Saurin dawo da idanuwansa ya ga Alhassan don ya gani ko itan yake kallo. Ai ko ilai nan take ya ga itan ko Alhassan ke kallo. Zuciya ta zo masa wuya. Ya ji kamar ya tashi ya isa ya fizgo ta ya hau dukanta. Salwa na ganin sa ta ji kamar ta koma ɗakin, haka ma Hilwa. Ga shi ba halin su koma ɗaki. Suka nufi dining area. Alhassan ya taso yana cewa, aboki mu ƙarasa dining ɗin mana. Ab'ilal sam bai ji shi ba, saboda idanuwansa sun rufe da masifa da bala'i, haɗi da tijara. Alhassan ya ƙarasa kan dining ɗin ya zauna. Salwa ta yi serving ɗinsu da tuwon semo miyar kuka ɗanya, wacce ta ji naman kansa. Suka fara ci suna hira. Ab'ilal ya ji sam ba zai iya jurewa ba, don haka ya taso ya iso dining ɗin idanuwansa na kan Hilwa. Ke tashi ki je ki sa kaya, ya faɗi cikin tsawa. Hilwa da Salwa suka kalli juna. Alhassan ya zuba wa gogon ido, ko a haka ya fahimci ya faɗa tarkon ƙaunar yarinyar nan. Ba dole ba ya ga uwar bari, dukiyar Fulani iya dukiya, kaya iya kaya, Alhassan ya faɗi a ransa. Hilwa ta dawo da idanuwanta a kansa, wai ta tashi ta je ta sa kaya kamar irin ya ganta tsirara. Abin ya matuƙar ba ta haushi. Ta ƙure sa ido sai faman huci yake yi. Ya ƙara daka mata tsawa, ganin ba ta da niyyar tashi. Ke ba da ke nake magana ba, ko sai na yi bal da ke sannan za ki tashi ki bar gun nan? Iskancin banza iskancin wofi. Saboda tsabar iskanci tsirara ma kike yawo a gaban maza? Zan yi miki rashin mutunci wallahi. Ya ƙarashe yana nuna ta da yatsa. Alhassan da Salwa suka kalli juna. Hilwa tashi ta yi tsaye, tana karewa jikinta kallo ta ce, na sa kaya fa. Please ban gama cin abincin ba fa. Da muryar shagwaɓa ta yi maganar. Hakan sai da ya haifarwa da jikinsa mutuwa. Ya shiga kare mata kallo. Rigar ta amshe ta ainun. Ga zallar breast ɗinta rigar na bayyanawa masha Allah, ya faɗi a ransa. Tuni ya daskare a tsaye, ganin ya tsire ta da ido ba tare da ya ce komi ba. Ta juya ta nufi bedroom ɗinsu kamar za ta fashe da kuka. Ya ja kwafa murya cike da masifa. Ya bi bayanta zuwa bedroom ɗin. Shi sam ya ma mance da cewa akwai mutane a falon. Salwa da Alhassan sai suka bi shi da ido. Har ya shige ɗakin Alhassan ya juyo ya kalli Salwa. Ya yi ‘yar dariya haɗi da cewa mutumina case ne. Salwa ta ce ai wannan ya fi case. Tabɗijam. Dukkaninsu suka yi ‘yar dariya a tare. Tunda Alhassan ya fahimci Hilwa matar Ab'ilal ce ya ja jikinsa daga gare ta, kuma ya ba wa zuciyarsa haƙuri. Shi dai kawai tana burge shi ne, shi ya sa yake shiga jikinta sosai, amma shi yanzu ya canza sheƙa zuwa ga inda ya fi wayo. Yana shiga ɗakin daidai tana zama gefen bed, abin da ya mata ba ƙaramin zafi ya mata ba.
A ce ya ganta da kaya amma wai ya ce ta tashi ta je ta sa kaya, irin kamar ya ganta tsirarar nan. Ganin ya biyo ta ɗakin ya sa ta zubo masa ido, haɗi da shakku a zuciyarta. Ita ga tunaninta ko ya shigo ne ya dake ta. Ya ƙaraso bakin gadon da take zaune a hasale, ya fara zazzago mata madarar masifa da jaraba. Wani irin iskanci ne wannan da rashin kamun kai? A ce kina matar aure kina zama kusa da garjejin namiji? Wulaƙancin banza wulaƙancin wofi. In ban da iskanci da aurena a kanki, kike fita da wannan kayan gaban wani namijin? Wallahi in na sake ganin ki da namiji ko uban waye sai ranki ya ɓaci. Ba ki san ni ba ne har yanzu. Don Allah ki bari in ƙara ganin ki da wani namiji, ki ga in ban kusan karya ki ba. Iskancin banza da wofi kawai. Ke shi kenan rayuwarki ba ki da kamun kai, ba ki da mutunci, ba ki da daraja a duniya. Wulaƙancin banza kawai. Kina ƙaryar iskanci ne. Ina gaya miki, ki bari in ƙara ganin ki da wani namiji, ki ga irin abin da zan yi miki. Tunda ke ba ki son zamana da ke lafiya, kin fi son ɓacin rai, mara hankali kawai. Yana gama faɗar hakan ya juya ya fice a ɗakin, baya ko kallon gabansa saboda masifa. Hilwa ta bi bayansa da ido. Haka kawai ta tsinci kanta da fashewa da kukan takaicin faɗan da ya rufe ta da shi. Yana ficewa a ɗakin direct gidan ma ya bari. Gaba ɗaya ji yake yi kamar ya koma ya kamo hannun matarsa, su nufa gida side ɗinsa, ya ajiye ta a can ya kafa mata sharuɗɗan rashin fita, saboda ya ga alama kanta na rawar rashin hankali. Dole sai ya saita ta. Yana driving yana masifa, yana tijara kai ka ce shi da wani ne a motar. Salwa da Alhassan suna ganin fitarsa a fusace, duk sai da suka bi shi da ido, saboda abin na manya ne sai kallo. Bayan sun gama cin abincin suka ɗan taɓa hira, har zuwa ƙarfe 10, Alhassan ya bar gidan. Salwa ta ma falon key kana ta nufo ɗakinsu. A kwance ta tadda Hilwa a kan gado, tana ta shashshekar kuka. Cikin hanzari Salwa ta ƙaraso bakin gadon ta zauna ta jawo ta jikinta, tana mai tambayar ta lafiya ko Yaya Ab'ilal ya dake ki ne? Hilwa ta girgiza mata kai alamar a'a. Ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, faɗa ya yi mini. Salwa ta shiga rarrashinta haɗi da fahimtar da ita kishi ne ke ci masa zuciya, shi ya sa ya yi mata faɗan. Da ƙyar Salwa ta samu ta yi shiru. Suka ɗan taɓa hira zuwa ƙarfe 12 suka tashi suka ɗauro alwala, suka fara nafilfilun dare haɗi da neman ni'imar Ubangiji duniya da lahira. Washegari saboda jarabar da ke cinsa bai zo gidan ba, aiki ya je. Ai ko Ammi gidan ta wuni ranar, sai yammaci ta dawo gida. Washegari ma haka bai je gidan ba. Wasa-wasa sai da ya jera kwana 3 bai je gidan ba. Sai faman fushi yake yi kawai ganinta da ya yi zaune a kujera ɗaya ita da Alhassan, shi ke ci masa rai. Haka kawai a 'yan kwanakin Hilwa ta ji ba ta jin daɗin rashin ganinsa. Duk ta bi ta shiga damuwa. Wasu lokutan har tashi take yi ta yi tsaye jikin windo, ko za ta ga shigowarsa. Amma shiru-shiru har tsawon kwana 4. Sai a kwana na biyar ne ya zo gidan. Hajiya ƙarama ta shiga tambayarsa lafiya ko kwana 4 ba ta ji shi ba. Ya ce mata lafiya lau, ayyuka ne suka riƙe shi. Hajiya ƙarama ta masa fatan alheri. Sai rarraba ido yake yi ya ga ta ina zai ga Hilwa. Har rama ya yi na azabtar da kansa da ya yi a 'yan kwanakin nan na rashin ganinta. Ko da yake fushi da itan kullum sai ya kira lambarta a kashe. Ya kula da gangan ta yi masa hakan. Yana ganin ƙila ko don ta kula Ubangiji ya ɗora masa son ta ne. Har ya je ya yi azahar ya dawo bai ganta a falon ba. Tana ɗaki ita kaɗai. Salwa na makaranta. Yau da fushi-fushi ta tashi saboda ta gaji da zaman guri ɗaya. Ita makaranta kawai take so ta je, amma ba hali. Dole ta sa wa zuciya da ƙwanjinta haƙuri. Tana jin shigowar motarsa duk da tana tsanani cike da buƙatar ganinsa, amma ta ƙi fitowa falon. Har bayan asir ba ta fito ba. Aka yi magariba ma ba ta fito ba. Ab'ilal ya gaza daurewa ya tambayi Hajiya ƙarama ko ina yarinyar take. Hajiya ta ce tana ɗaki, ai kwana biyun nan rikici take ji, wai ita dole sai ta je makaranta. Ta gaji da zaman gidan ba daɗi, ka san zaman gu ɗaya, balle ma tana ganin Salwa na zuwa ana barinta ita kaɗai a gida. A taimaka a barta ta ci gaba da zuwa. Tun Anty Maryam ba ta ɗago ba ta zuwa makarantar ba, gwara a taimaka a barta ta ci gaba da zuwa. Ni dai na ce wa Anty Maryam ɗin duk suna zuwa makaranta, kuma ta ɗauka a hakan ne. Yanzu haka ta sa su a wata Islamiyyar nan ba mu da nisa.
Gobe ma za su fara zuwa. Abilal da ke ta sauraron ta ya amshe da "Anty, yarinyar bata iya karatun sallah ba ne?" Hajiya ƙarama ta zuba masa ido da cewa "Ta iya sosai ma, ba abin da bata sani ba, akwai Alƙur'ani a kanta da littattafai, na fahimci hakan a zamanta a gidana, wallahi sai ma in ka ji tana karatun Alƙur'ani mai girma." Abilal ya sauke numfashi ya ce "Ok fine, so ba sai ta je Islamiyyar ba ita ma, in Auwal Hub ma ta gane ba komai Anty, kawai ki gaya mata ni na hana, ba na so ne kwata-kwata yarinyar ta fito waje. Anty, aurenta fa nake yi, kar ta fito waje ban so, in yarinyar nan ta fito waje Anty na samu labari sai na ɓata mata rai, a gaya mata." Hajiya ƙarama ta yi kasake tana kallon sa, kuma tana sauraron sa. Bata san haka yake ba sai yanzu. Ita yanzu bata san ma ya za ta yi da Hajiya Maryam ba. Har ya bar gidan ba su haɗu ba. Ya tafi da yunwar rashin ganinta. Washegari Salwa ba ta da lecture, kuma makarantar tasu ƙarfe 8 ake zuwa da safe kullum, ba ruwansu da weekend ko Monday, everyday ne, sai dai ko in kana zuwa school ne shi ne ba za ka zo ba. Da rana kuma ƙarfe 2. Har sun shirya tsaf cikin uniform light brown, uniform ɗin ya amshe su sosai, suka tadda Hajiya ƙarama a falo. Nan fa ta ce dole Hilwa ta koma gida, saboda Abilal ya ce ba za ta je ba. Duk warning da ya zana wa Hajiya ƙarama ta zana wa Hilwa sure ras. Hilwa ta ji kamar ta ɗaura hannu a kai ta fashe da kuka. Ba don ta so ba ta koma ɗakinsa, tana jin zuciyarta kamar za ta fashe saboda zallar baƙin ciki da takaici. Salwa ta nufa makarantar ita ma cikin rashin jin daɗi saboda ba su tafi da Hilwa ba. Ta rasa me Yaya Abilal yake nufi da Hilwa. Kishin nasa ya yi matuƙar yin yawa. Yau ma ko da ya zo gidan ba ta bari ya ganta ba, duk da tana cike da kewarsa ita ma. Yanzu Salwa na fita take sa wa ɗakin key ta rufe sa, gudun ma kada ya shigo. Ta azabtar da shi da rashin ganinta matuƙa, har aka jera sati guda bai ganta ba. Bacci ma ko ya kwanta bai iya yin sa. Kwana yake yana kiran wayarta a kashe. In ya ce Hajiya ƙarama ta kira ta, ƙin zuwa take yi. Shi da kansa ya sha zuwa ƙofar ɗakin nasu ya ji ta a rufe, ya yi maganar duniyar nan ta ƙi buɗewa. Duk ya bi ya ƙara susucewa, daman a gigice yake, sam bai da wani kwanciyar hankali. Ya san maybe saboda ya mata faɗan nan ne ya sa ta masa wannan izayar. Kullum cikin mata siye-siye yake yi, yana ɓarnar dukiyarsa, kullum sai ya shigo da ledoji manya-manya a gidan, ya ba wa Hajiya ƙarama ya ce a ba ta. Kullum sai Hajiyar ta ba wa Hilwa. Sam baya ko gajiya. Hilwa ta shiga mamakinsa sosai. Kada kuma Salwa ta ji labari don gani take yi kamar ma an canzo mata yayan nata ne. Yau ta kama Asabar ce. Ƙarfe 10 suka shirya za su fita a gidan zuwa salon. Da ƙyar Hajiya ƙarama ta bar ta zuwa salon ɗin. Amma da cewa ta yi ba za ta iya da bala'in mijinta ba ta kira shi a waya. Salwa ta cika ta da magiya. Haka Hilwa ma da ƙyar ta yadda, ta ce dai kar su jima. Suka mata godiya suka fito harabar gidan. Hilwa sanye da riga abaya peach, ta yana kanta da mayafin abayar. Ya matuƙar amshe ta ainun. Ƙafafuwanta sanye da takalmi silver colour. Kasancewar aikin da ke jikin abayar silver ne, colour ɗin takalmin ya amshi launin farar fatar ƙafafuwan nata, waɗanda ke cike taf-taf kamar za su fashe. Salwa kam sanye take da riga da zani na atamfa mai duhu, sai dai akwai ɗigo-ɗigon pink a jikin atamfar, don haka mayafin jikinta pink ne, takalmin ƙafarta ma pink ne, handbag ɗin da ke hannunta kuma black ce. Ta matuƙar yin kyau ainun. Dukkaninsu kamar a sace su. Salwa ce za ta yi driving ɗinsu. Suka ƙarasa bakin mota suna ƙoƙarin shiga. Suka ga an wangale gate. Ya danno da motarsa fara sal mai mugun kyau da tsaruwa. Salwa na ganin motar ta zaro ido duk da duhun gilasan motar. Ta san shi ne. "Mun shiga uku, tafiya ta fasu," cewar Salwa. Hilwa da take ta bin motar da ta shigo da ido tana mai jin bugun zuciyarta na yawaita, ta juyo ta kalli Salwa jin abin da ta ce. Mai yasa ta fasu? Salwa ta ce, "Saboda Yaya Abi, yaushe zai bari mu fita da ke? Ai ki koma ma kawai kafin ya zo ya fara masifa. Kar ya sha ma ko ni ke jan ki zuwa yawo." Jikin Salwa ya fara rawa ganin ya buɗe murfin motar ya fito, sanye da ɗanyar shadda ruwan golden light mai mugun kyau. Sai walwali kawai shaddar jikin nasa take yi, tana wani shining. Tuni ƙamshin jikinsa da ƙamshin shaddar suka cika compound ɗin, har zuwa ga hancin Hilwa, wacce ta dawo da dubanta kan Salwa, bata san ma ya fito ba. Ita dai ta ji ƙamshi irin nasa sai da ta lumshe ido. Ko ƙamshinsa ta ji sai ta ji zuciyarta na yawaita bugu. Abilal ya haɗa hannu a ƙirji ya zubo ma Hilwa ido. Tun shigowarsa da mota gidan ya fahimci ita ce. Tuni ya ji duk damuwar da ke ransa ta gushe. "Juya bayanki ki gani sis, Yaya Abilal ne wallahi," cewar Salwa da tuni ta ɗauke idanuwanta a kansa. A hankali Hilwa ta juya fuskarta ta sakar masa idanuwanta a jikinsa, daidai suka haɗa ido. Ta ji zuciyarta ta halba da tsananin ƙarfi, kamar za ta fito fili da tsananin hanzari Ta ɗauke idanuwanta a cikin nasa. The same abin da ta ji shi ma hakan ya ji, amma nasa ya fi nata sau ba adadi. "Sis, mu juya mu koma gida kawai," cewar Salwa. Cikin sanyin murya Hilwa ta ce, "Ba za mu koma ba, mu tafi kawai." Salwa ta zaro ido ƙasa-ƙasa ta ce, "Tab, kina so Yaya Abi ya haukace min ko? Ni dai don zatin Allah ki koma kawai ki raba ni da Bakatsinan nan jarababbe." Hilwa ta zuba wa Salwa ido, duk ta bi ta tsorace. Nan ta kai hannu tana ƙoƙarin buɗe motar ta shiga. Salwa ta dakatar da ita. "Wallahi kar ki shiga, don Allah kar ki shiga." Hilwa ta dakata bayan ta buɗe murfin motar ta riƙe a hannunta. "Ki rufe murfin motar please, zan kawo mana solution." Hilwa ta mayar da ta rufe murfin motar. Salwa ta sauke ajiyar zuciya. Duk ta bi ta tsure, ita ko ganinsa ta yi firgita take yi. "Mu ƙarasa ne mu gaida sa sai mu dawo mu tafin. Kin ga mun fita haƙƙinsa ko?" Hilwa ta ce, "Okay." Ita sam ba ta da wuyar kai. A hankali suka fara takowa zuwa gare sa. Dukkaninsu kansu na ƙasa. Shi kam gogon idanuwansa na kan Hilwa, wacce ke takowa ƙirjinta na rawa. Har suka ƙaraso dab da shi suka dakata. Salwa ta fara gaida sa. Ya amshe da lafiya. Hilwa kam ko arzikin gaisuwar ma bata masa ba, ko in ce bai ji ba sabida ciki-ciki ta yi masa gaisuwar. Har sun juya za su bar gun ya zuba wa bayan Hilwa ido, har da haɗiye yawu, saboda tunawa da ya yi da laushinsu da daɗinsu ranar da ya sha. Sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi yar saboda tunawar da ya yi. "Ina za ku je?" Ya faɗi cikin sanyin murya. Dukkaninsu suka juyo ya zuba mata ido. Salwa ce ta iya cewa, "Za mu je salon ne." Ab'ilal ya haɗa rai haɗi da ɗauke ƙwayoyin idanuwansa a kanta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ke a haka za ki je salon ɗin da wannan matsatsiyar rigar ta jikinki?" A hasale ya ƙarashe maganar. Hilwa ta kalli jikinta. Sam rigar jikinta ba ta matse ta ba, amma ya ce wai matsatsiya ce. Salwa kam ido ta ƙure sa da shi. Ko a tarihi ba ta taɓa ganin mai jarabar kishi ba kamar shi. "Wuce ki je ki sako hijabi sai ki fito in kai ku." Ya faɗi hakan still jaraba na cinsa. Hilwa ta kalli Salwa. Dukkaninsu suka koma cikin gidan. Ba su tadda kowa a falo ba. Suka isa bedroom ɗin Hilwa ta sa hijab silver colour. Sam ba hakan ta so ba, ta ƙara feshe jikinta da turaruka. Ba jimawa suka fito suka tadda shi a cikin mota. Ya yi ƙasa da gilashin. Salwa ta yi hanzarin shiga baya. Sam Hilwa ba haka ta so ba. Ta so ta shiga baya. To masu saurare, bari mu dakata.